أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbala a'malakum. Muna yi kowa fatan alkhairi tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. Muna ƙoƙari ne mu bayyana faɗar Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh inna Allaha balighu amrihi qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadra. Cewa tsoron Allah yana ba ɗan adam mafita a duk al'amarin shi. Muka yi amfani da kalmomin da maulal muwahhidina imamul muttaqina Imam Ali alaihi salam ya yi amfani da su. Tsoron Allah mabuɗi ne na kowace irin matsala. Da tsoron Allah aka kaiwa ya zuwa ga gaci da mafita. Wannan yasa na fara bahasi akan natijar da tsoron Allah zai ba da, natija ta mata, madda, maddi, wannan wanda kowa zai iya taɓawa ya ji ko ya gani a fili. Lokacin da muka ce ga tasirin abu, lokacin da muka ce wuta tana da zafi, tasirin wuta shine zafi. Ɗaya daga cikin amfanin wuta akwai menene? Zafi. Sai muka zo muka taɓa wata wuta muka tarar da ba ta ba da tasirin wuta na zafi. Me za mu ce? Kai, wannan anya ko wannan wuta ce? Wani zai ce, ya za ka ce ba wuta ba ce? Ya ce to an taɓa wuta da babu ba ta da zafi. Ko mu ga wutar da ba ta da haske. Wani ya ce Allah sarki, kaga wuta ba haske, duhu ne. Wani zai ce kai, wannan ba wuta ba ce ba. Ce to ba ka jin tana da zafi? Ya ce ko tana da zafi ba a duba ba, wuta kuma ba haske. Me nake so in ce? Shi kowane abu yana da ta'asirin shi. Kuma wannan yasa ɗan adam a rayuwar shi lokacin da ya tarar da wannan abin ba wannan tasirin, zai fara shakka akan cewa eh, da gaske wannan abin shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Balma urfi da mutane za su ce la Allah, wannan ba shi ba ne. Me yasa? Saboda ba tasirin shi. Wannan yana nuna ma damar mutum yana jin tsoron Allah, to kaɗa'an ya tabbata akwai mafita a al'amuran shi. In ko ya ga gashi yana fama da matsaloli, alhali yana riya yana jin tsoron Allah, to ya kalli tsoron Allah shi ne, tsoron Allah shi ne ba daidai ba. Amma ma damar tsoron Allah shi daidai ne, to za ka gan shi rayuwar shi ba wannan takura a ciki. Mun faɗa tsoron Allah gyara rayuwa yake yi, ba kuma wai kawai ina faɗa a baki ba ne. La, waƙi'an mai jin tsoron Allah to zai ba shi damammaki a rayuwar shi, zai samu sakewa a rayuwa, zai samu ingantacciyar rayuwa, ba zai fama da talauci ila akiril ka'ima ba da wannan ma'anar kalima ɗin da baya da mafita ba. La. Saboda haka yana da buƙatar in mutum ya ga cewa yana tsoron Allah amma yana fama da waɗannan matsalolin, ya kamata ya caji tsoron Allah shi. Judi, wala Allah wani zai ce, na abin da kake faɗa Judi, wani abu ne da mun saba ji. Muna da buƙatar kai muna wani bayani malmusi wanda la aƙalla a rayuwarmu ta yau da kullum, musamman ma yanayin da muke fama da shi na ma'isha na rayuwa, Ya za a yi tsoron Allah ya taka ya ba mu gudunmuwa gurin fita? Musamman ma za ka ga wani lokaci ɗan adam saboda ya inganta rayuwar shi komai zai iya yi. La baka buƙatar wannan koman. Kana da buƙatar menene? Tsoron Allah kawai ya wadatar da kai, musamman ma al'umman musulmi. Malam Bahaushe mutum ne da an san shi da yana son addini, kuma yana riƙo da addini, kuma yana kwatantawa. Balma za ka iya cewa 'yan Afirka, musulmanmu da kiristocinmu, za ka ga muna kwatantawa a addini, amma kuma a haka muna fama da matsaloli. Ƙari akan wannan, wala Allah wani zai iya iskaliyar cewa maza mu ga wani lokaci wani bai da tsoron Allah, amma rayuwar shi kuma menene? Ta yi kyau a zahiri. Menene rawar da tsoron Allah zai taka ma a wannan rayuwar taka ta duniya, wannan madda, gurin rayuwa mai kyau? Duniya ɗin nan akwai Allah subhanahu wa ta'ala ya azata ne akan asbabu, sababba. Cewa duk abin da kaga ya auku a duniyan nan ba haka kawai ya auku ba. Wannan yasa ita kanta aya alƙur'anin ta ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma komai menene? Gwargwado. Duniyan nan duniya ce ta asbabu. Idan ka kama sababi, to za ka kai ya zuwa ga natija ɗin abin da sababin yake hukuntawa. Matuƙar kuma baka samu sababin aukuwar abu bai auku ba, to ba zai auku ba wannan abin. Lokacin da na ce ina so in ci abinci, amma fa ba zan je in nemo abincin nan ba. In akwai ɗanyen abincin nan ba zan dafa ba. Wannan yana nuna cewa ba zan ci abinci ba kenan. Da zan zauna ina ta jira, ya kamata fa abinci ya zama da kanshi ya zo a dafaffen shi, kuma ba zan sa hannuna in ɗauka in ci ba. Kawai ina da buƙatar ya zama menene? Na ƙoshi. Mi ɗan adam zai ce? Wannan wane ya haukace, ya kamata a duba ƙwaƙwalwar shi, a kai shi asibitin mahaukata a duba ƙwaƙwalwar shi. Me yasa? Wani abu yake so ya yi da shi ba zai bi asbabu ba, ba zai bi sababba ba. Laisa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Ɗan adam yana da buƙatar in ka ga rayuwar shi ƙoƙarin shi ne. Me wannan ayar take so ta ce mana? Kana da buƙatar ka yi ƙoƙari ne. Wannan duniya duniya ce ta sababi. Yanzu ɗan adam ɗin da yake so ya samu kuɗi, wanda mafi yawan ana maganar rayuwa ta yau da kullum, babban abin da yake fara zuwa a ƙwaƙwalwa kuma waƙi'iyya ce, shine madogara mai kyau da ɗan adam zai iya warware dukkan matsalolin shi. Talauci musiba ce. Wannan ya sa ma'aiki ya ce kada an ya kuna kufuran, yana gab da ya zama kafirci. Imam Ali ya ce huwal mautul akbar, babban mutuwa ce. Wannan duniya ɗin mun faɗa duniya ce ta sababi, amma ɗan adam da ƙwaƙwalwar shi yakan tsaya ya lissafa cewa in nasa kaza zan samu kaza, in aka lissafa kaza za a warware matsala kaza, in aka yi kaza za a yi kaza. Wannan wata ƙa'ida ce da duniya ta gina a kai. Da mai tsoron Allah da wanda baya tsoron Allah, in yayi sa'ayi duka menene zai iya samu. Bal har da wanda bai yarda akwai Allah subhanahu wa ta'ala ba, In ya bi hanyar da kuɗi za su zo, kuɗi za su zo mishi. Madamar ya lissafa daidai zai samu kuɗin nan. Wannan wani abu ne da kowa yana da shi. Madamar zai tashi ya yi ƙoƙari ya bi hanyar da ta kyauta da dacewa zai samu. Amma menene fa'idar tsoron Allah to a wannan abin da kake faɗa? Ka ce sa'ayi ne, da gaske sa'ayi ne. Laisa lil insani illa ma sa'a. Duniyan nan duniya ta sababi ce. In na samu sababi na gano hanyar samu, kada an zan samu. Me fa'idar tsoron Allah? Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da nake cewa in ka ji tsoron Allah zan azurta ka ta yanda baka tsammani. Hanyoyin samu ɗin nan da iya waɗanda kai ɗan adam ƙwaƙwalwarka za ta kai ya zuwa gare su, kamar haske ne da yake a hannunka da bai haskaka ma komai in ba tafin hannunka ba. Wannan hanyoyin samun da ka sani ‘yan kaɗan ne, balma bakinsu in sun kai a ce zarra ce daga cikin hanyoyin samu. Me Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya ce muna? Idan kuka ji tsoro na, akwai hanyoyin da ba ku san su ba, hankalinku ba zai kai gare su ba, ni kuma a lokacin zan kai ku ya zuwa gare su. Wannan me yake nunawa? In ka ji tsoron Allah zai yi ma mafita. Wannan hanyoyin da kake da su na samu, waɗanda yau da kullum su kake bi, da ka ɗauka ta hanyar su ake samun kuɗi, na san wasu da baka san su ba yanzu zan buɗe ma da za ka ƙara samu. Wannan yana da fa'ida da amfani ko bai da? Ƙada'an yana da. Me Allah subhanahu wa ta'ala zai yi ma in ka ji tsoron shi? Zai ƙara buɗa ma hanyoyin samu ne. Hanyoyin da baka san su ba zai bayyana masu. Matsalolin da hanyoyin da ka sani suke da su zai taƙaita masu. Zai sanya ma albarka a cikin nemanka. Amma tsoron Allah ba yana nuna kila ka ce kai ba za ka bi sababi ba. Ai Allah ya ce na ji tsoron shi zai azurta ni, ka koma gida ka kwanta. La, Maulana, duniyan nan duniya ce ta sababi. Laisa lil insani illa ma sa'a. Kana da buƙatar kai sa'ayi, ka yi ƙoƙari, ka bi hanyar samu. Tsoron Allah shi kuma zai buɗo ma hanyoyin nan. Suna cewa wanda yake zama mai kuɗi shine wane ne? Ba ina so in shiga maudu'in masana tattalin arziki da kuɗi ba, la, kawai ina so in kusanto da misali ne. Yaushe za ka iya hassala wani abu, ka aje wani abu, ka tsallake boda, ya zama abin da kake samu ya fi ƙarfin menene? Buƙatunka. Musibu da matsaloli masu canye tattalin arziki ya zama ba su same ka ba. Tsoron Allah wace rawa zai taka ma? Zai buɗa ma hanyoyin nan. Naka da kake da su zai taimaka ya tsare ka daga musibobi da bala'o'i. Sannan ya buɗa ma hanyoyi wanda yake nuna da gaske in muka ji tsoron Allah rayuwarmu menene ta duniya. Yanzu dai ba bahasin lahira nake yi ba, la, a duniyance rayuwarmu za ta yi kyau. Maulana, duk wasu laƙanƙuna da muke nema a ballakani, ga wata nan mujarraba ce, in kai za ka samu kuɗi ila akirul qa'ima. Maulana, duk ku tattara wannan ku aje. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ja'allahu makharajan, in ka ji zai ma mafita. Zo mu ji tsoron Allah nan. Zo mu ji tsoron Allah nan. Addu'an nan ma da kai da duk wata mujarraba, mai tsoron Allah in yayi ta zai tafi karɓo akan wanda baya jin tsoron Allah. Wannan waƙi'iya ce.
Wannan yasa za ka ga wasu sukan kai wanda suka ga alamar bawan Allah ne sukan ce da Allah wane taimaka ka yi mana addu'a. Ita kanta addu'a Allah ya fi karɓar addu'ar mai tsoron shi. Saboda haka tsoron Allah da Allah yake cewa ya ja'allahu makharajan, kuma zai azurta shi ta hanyoyin da baya tsammani, shine Allah subhanahu wa ta'ala zai buɗa mishi hanyoyi. Ba yana zaune ba, la, wannan hanyoyin da da ya sani yana tsammanin su kenan ne, ko ƙwaƙwalwar shi iyanan ta iya kai, ko sa'ayin shi da ƙoƙarin shi iyanan ya iya kai, yanzu Allah zai yi mishi wasu hanyoyi. Na menene? Na samu. Kuma ka jarraba ka gani. In ka ga kana tsoron Allah kuma kana ƙoƙari ba ka samu, wannan ya kamata ka caji tsoron Allah ka ne. Ba zai yi ba ne Allah subhanahu wa ta'ala yi wannan alkawarin ya saba ba. Wala Allah ka ce min ai akwai wanda shi ba ruwan shi da tsoron Allah yana samu. Wannan samun da kaga yana yi samu ne na asbabu. Da ka kaddara asbabun da ya riƙe, waɗannan hanyoyin da ya riƙe ya haɗa da tsoron Allah, da arzikin shi ya ninka wannan da kake gani. Idan miliyoyi yake samu a shekara, ka tabbata da ya ji tsoron Allah da biliyoyi yake samu ba miliyoyi ba. Ba Allah yana cewa a aje sabubba ba na hanyar nema ba, la. Me yake cewa ne kai sababi nawa ka sani na hanyar samun kuɗi? Cikin cokali ne abin da ka sani. Ni ne alimun bi kulli shay'in, ni ne qadirun ala kulli shay'in, ni na ƙagi duniyan nan, arzikin nan ni na zuba shi, ni na san ina yake, ni na san yadda za a yi a kai ya zuwa gare shi, kuma ina da ikon kai kai ya zuwa gare shi. Me nake so ka yi? Ka ji tsoro na, ka jira ka ga me zan yi ma. Wannan kuma ko da ba a yi alƙur'ani fa, mu kalli rayuwarmu, me fa mai tsoron Allah fa ko a hanyar harkar samu fa a tattalin arziki fa ba ka haɗa shi ba da wanda bai tsoron Allah ba. Bari buga misali mai sauƙi da mutane za su gane. Mutane ne guda biyu suna kasuwa, suna kasuwanci. Ɗaya an san shi da gaskiya, amana, bai ha'inci. Ɗaya kuma bai da gaskiya, bai da amana, ha'inci yake yi. A kasuwanci wa za a yi hulɗa da shi? Duk wanda kaga yana hulɗa da maƙaryaci da mai ha'inci da azalumi, yana hulɗa da shi ne na ɗan wani lokaci fa kafin ya gama gano shi fa. Yana gano shi ya ajiye shi ya koma zuwa menene? Gurin mai amana da gaskiya. Wannan waƙi'iya ce. Illa me yasa muka samu kanmu cikin matsaloli da muke fama da su? Balma wani lokaci zaka ce masu riƙon addinin sun fi talauci, saboda wallahi ba daidai muke ba. Wani abu ne muka sawwara muka ce shine addinin nan, wata hanya ce muka ɗauko muka ce ita take ɓullewa, alhali ba shine addinin ba, alhali kuma ba ta ɓullewa. Wa illa ba yanda za a iya Allah ya ce zai azurta mu ta hanyar da ba ma zato ba ma tsammani, kuma muna riko da shi, wai kuma mu ne muke fama da matsaloli. Wannan ba zai yi ba. Muna da buƙatar mu caji aƙidar mu ne, mu caji tsoron Allah mu ne. Wani abu ne muka ɗauka da ba shi Allah yake so ba, wa illa ba yanda za a yi Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ja'allahu makharajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasibu, wai mu ya zama la bala'i da masiba muke fama, mun kasa samun halli da mafita. Za ba zai yi ba. Ko dai ba Allah muke jin tsoro ba, wani daban muke jin tsoro, ko kuma tsoron Allah ba na gaske muke yi ba. Amma ham Allah muke jin tsoro, ham tsoron Allah mu na gaske ne, kuma asbabu na zahiri da muke da su Kullum baya muke ci, ba ci gaba. Wannan muna da buƙatar mu sake hisabi da lissafi. An tsoron Allah mu ba daidai ba ne, amma ma damar daidai ne, to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya azurta mu. Wannan kuma ba faɗa ba ne, mutane sun ji tsoron Allah kuma sun gani a ƙasa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.